Malam, ina neman fatawa, mutum ne ya zina da mace har ta haihu, to zai iya aurenta ko kuma a'a, ba aure a tsakaninsu?
Ita zina kashi uku ce: akwai zina da mata aure, akwai zina da bazawara, akwai zina da budurwa.
Haka.
Idan duk zina haramun ce, amma wata tafi wata muni. Zina da mata aure ya fi ninkin ninkin sabo, kamar yadda zina da matar da take mafi kusanci kamar matan makoci ya ninka sau 10.
Haka.
Idan kuma da muharrama ce, kamar uwa ko ya ko ƴar uwa, wannan shi kuma hukuncin kisa ne ma, ya ma wuce hukuncin ai bulala ko a jefa, kawai kisa, kashe mutum za a yi ko da bai taɓa yin aure ba. Sannan akwai zina da fyaɗe, akwai zina da mata aure, akwai zina da bazawara. Ga shi nan zina nau'i nau'i ce, amma duk zina gabaki ɗayanta tana da muni. Shi sa Allah ya ce wala taqrabu zina. Idan mutum ya yi zina da mace, wala ya haramu biz zina halal. Imam Malik ya ba da fatawa a cikin Muwaɗɗa game da Allah ya ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salaf. Kada ku auri abin da ma iyayenku suka aura na mata. Idan baban mutum ya taɓa auren mace, to ɗansa ba zai aure ta ba har abada. Idan ɗa ya taɓa auren mace, babansa ba zai taɓa auren ta ba har abada.
Haka.
To amma sai ya zama ɗan zina da matar kafin uban ya aure ta. Shin wannan zinan ita ma ta haramta wa uban ya aura, ko kuma a'a, shi uban ne ya zina da mace, shin ya haramta ɗansa ya aura? Sai Malik ya ce a'a, ita zina ba hukunci ba ta halatta haramta. Wa la yuharrimu bizina halal.
Halal.
Ma'ana ba a haramta halal saboda an yi zina.
Haka.
So abin da dai kawai auren mace din da ta taɓa yin zina ko take yin zina shine sai yana da sharaɗi guda uku. Na farko, ta tuba, tubanta i bayyana.
Haka.
Wanda Allah ta'ala ya ce azzani la yankihu illa zaniyatan aw mushrikatan wazaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik, sai ce wa hurrima zalika alal mu'min. Hurrima zalika alal mu'min ana nufin zinan, ko kuma hurrima zalika alal mu'min an haramtawa masu imani su auri mazinaciya. So da haka Mursal bin Abi Mursal Ganawi wani sahabi ne mutumin Makka. Akwai wata mata ana kiranta Anaq, da kuma kyakkyawar gaske ce, amma tana karuwanci. Sai ta nemi a aure ta. Kissa tana da tsawo, amma dai ta nemi a aure ta. Sai ce sai ya yi shawara da Annabi alaihi salatu wassalam. Ya zo ya ga Annabi alaihi salatu wassalam cewa Anaqu tana so ya aure ta. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya karanta masa wannan aya bayan ta sauka, ya hana shi kuma ya aure ta. Haka wani ya zo ya ce wa Annabi alaihi salatu wassalam, ina da mata amma ba ta tunkuɗe hannun mai shafa ta.
Ya salam.
Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ka sauta. Saboda ta zama karuwa kenan da ba ta tunkuɗe hannu, kaga ta zama karuwa, ya ce ka sauta. Sai ce kuma ai ba zai iya haƙuri da ita ba in ya sauta.
To.
Ya ce to ka riƙe ta, Allah ya saya maka alheri a cikin ta. To kaga ashe kenan malamai suka ce ba za a aure mazanaciya ba sai ta tuba, tubanta ya bayyana tukunna cewa lalle ta tuba. Sannan na biyu, ya zama cewa ta yi istibra'i ko ta je asibiti a yi mata checking, check off, a tabbatar cewa an mata tests don a tabbatar cewa babu wani ciwo da ta ɗauko a yawon karuwancin da ta yi.
Haka.
Sannan kuma kada ya zama abin kunya ko abin gori a inda kake. Akwai yankunan da su zina ba wani abu ba ne, yi kawai suke ta yi. Kuma dan mutum ya yi ma kowa ma yana yi, saboda haka babu abin gori. Akwai yankunan da kuma zina in an taɓa yi kuma a abin ya bayyana, to zai zama a ta gorantawa irin waɗannan.
A kasa manta.
A kasa mantawa.
Haka.
To kaga wannan shine zai sa mutum zai iya aurenta a yankin in babu irin wannan matsalar. In kuma da irin wannan matsalar, to kamata ita ta canza yankin da ba a santa da wannan taban ba, ta je ta yi aure a can yadda za ta kare mutuncinta da na 'ya'yan da za ta haifa.
To malam, in shi ne ya yi zinar da ita fa?
Shi da ya zina da ita ai ba zai hana ya aure ta ba, shine tun bayanin da muka na farko, la yuharrimu zina halal.
Haka.
Yana son ya aure ta, zai iya aurenta, amma ba da cikin ba.
Haka haka.
Malamai sun ce ba za ka aure mutum ya yi wa mace cikin zina kuma ya aure ta da cikin ba.
Haka.
Dole wannan cikin sai an ɗauki mataki guda uku.
Haka.
Ko dai na farko a jira ta haihu.
Haka.
Bayan ta haihu ma kuma ba wai haihuwar ce za ta zamo wato idda daga wannan ko istibra'i ba, sai ta kuma yin jini ɗaya bayan haihuwar kuma, ji wasu malaman, sannan ne zai halatta wani ya aure ta.
Haka.
Ko kuma za a iya ɗaura aure da cikin a mazhabar Imam Shafi'i, amma kuma ba za su yi mu'amala aure ba, za ta tare ba sai ta haihu tukunna, don ka a samu ikhtiladi tsakanin abin haram da halal.
Har sai Haka.
Tunda yanzu cikin wannan na haram ne, kuma ya zo kuma a dinga kuma mu'amala kuma halal akan haram, suka ce sai an jira dole ta haihu.
Haka.
Ko kuma malaman da suka ce a'a, ai al-ma'dumu shar'an kal ma'dumu hissan, abin da babu shi a shari'a kamar babu shi ne a fili.
Haka.
Haka suka yi ba da fatawa cewa zai iya aurenta, sai dai kawai ya sani wannan ɗan da za ta haifa na farko ba fa ya cikin 'ya'yan da za su yi gadonsa.
Wane mutum.
Baya cikin 'ya'yan da za su yi gadonsa.
To.
Zai iya
Kaga abin dai da yafi a bari ta haihu tukuna.
To Allah ya rufa asiri, Allah ya samu dace.